Nazneen, babi na 79. Bismillahirrahmanirrahim. Ta anshi kofin hannun shi tana juya ruwan zafin, sannan ta fita ta bar shi da ita suna sa'insa. Har za ta wuce ɗakinta na sama, ta juya ta kalle shi, zai make Gimbi ta ce mishi, "Kada ka zubar da mutuncinka ka bar ta da halinta mana, dole sai ka yi magana ne?" Nazneen, yarinyar nan na tsane ta, ban san lokacin da na auri jakar nan ba, baki ɗaya so take ta kashe ni, kwana na bai ƙare ba, domin cuta ne a jikinta kuma bata warke ba, ya faɗa da ƙarfi yana mai wucewar shi ɗakin shi. Abin dariya ya ba wa Nazneen. A ɗakinta na sama ta zauna bayan ta rufe ƙofarta, tana shan ruwan kamar tana shan maɗaci, har ta shanye tas sannan ta kwanta. Haka ta yi ta juyi kanta kamar zai buɗe, har dare ya raba. Ba ta yi tsammanin ganin shi ba, sai ga shi har ɗakinta. Ganin yacce take juyi ya san tabbas jikin ba daɗi. Ɗaukar ta ya zai fita da ita ta ce mishi, "Bar shi kawai ka min tausar marana," domin ta rikice baki ɗaya. Haka kuwa ya kwantar da ita ya yi ta matse marar tana riƙe zanin gado har wurin asuba, kafin ta ji za ta yi amai. "Sayyadi, kai ni toilet." Ɗaukar ta ya zuwa banɗakin, ta shiga amai. Allah ya taimaka kuwa sai ga shi tana jin saukar jini, amai take sosai sai da ta amaye tea ɗin da ta sha, sannan ta ji kamar an cire mata ciwon. "Sayyadi, sirka min ruwa na yi wanka." "Ok." Haka ya haɗa mata, ta ga ya tsaya yana ƙoƙarin cire kayan shi. "Look, ka bar nan," ta faɗa da wani irin fushi. "Ok, ok," ya faɗa. Yana fita daga banɗakin cikin ruwan ta shiga ta zauna, bayan ta wanke jikinta. Tana jin ɗumin ruwan yana ratsa ko'ina na jikinta. Sannan ta jima, har ya kuma leƙowa ya ganta cikin ruwan idanuwanta rufe. "Kina buƙatar taimako ne?" Ta ce, "A'a," ta faɗa tana mai nutsewa cikin ruwan. Ba ta fito ba sai da ta ji alamar ya bar part ɗin ya tafi masallaci. Tana fitowa ta saka pant ɗin da Basma ta ba ta, duk da jiya suna son su yi magana amma ta kasa natsuwa don marar ya takura mata. Haka suka dawo gida. Ba ta jin daɗin bakinta, don haka ta saka riga da wando na barci ta kwanta, tuni barci ya yi gaba da ita. Sai da gari ya waye ya shigo gidan, ɗakin Gimbi ya wuce, ya ga tana ta aikin susa, hannunta duk biyu a gabanta tana susa. Tsaki ya yi ya juya zai fita ta ce mishi, "Saif, don Allah zo ka kwanta da ni." "Wa, ni Saifullahi Khalid Mansur Katagum na saka kaina a cikin wannan ƙazantar? Ke tsaya, ba cewa kika yi ba ni da kuzari ba? Shi ne don kina neman abokin mutuwa za ki ce na tsoma ganyen shayi na cikin ƙazanta? Allah ya ba ki lafiya, ki ci gaba da shan magani kawai." Haka ya fita yana jin tana ƙwala mishi kira, amma fir ya ƙi juyowa. Haka kawai ya kai kanshi inda Allah bai kai shi ba, ai ganganci ne ya zura kanshi inda ya san mutuwa zai yi. Cap! Haka ya koma ɓangaren Nazneen ya samu ta yi barci. Kiran Alhaji Adamu ya yi ya gaya mishi Shalele ba ta da lafiya. Ai kuwa wurin ƙarfe 10 sai ga shi tare da Innayo da Umma da ta zo ganin likitan ido. Tana barci ya taso ta, domin su baki ɗaya lissafinsu ciki ne da ita, sai suka ganta ras da ita, sai fuskarta da ya ɗan tashi alamar barci. "Sannu my love, ya jikin naki?" Murmushi ta yi, ta ce, "Papa da sauƙi fa." Hajiya Umma, Turaki a gidan Alhaji Sani Malami, ke ce da kanki? Uwar gidan Alhaji Malama Jajja Madam Aishatu ke ce haka? Ja'ira 'yar banza, yo na zata ciki ne da ke, ashe feleƙe ne salon ki hana uwarki sukuni da tsohon ciki. Juyawa ta yi ta zabga wa Saif harara, ta nuna musu shi da watsa. Kin ga wanda ya kira ku, ni ban aike shi ba. Ni babu ruwana, Papa ya ce min ko tari kike na gaya mashi. Kuma ai kwana kika yi kina ciwon ciki, sai ya zama laifi? Ni ban ce ba, ta faɗa tana miƙewa, ta nufi kicin. Ta shiga kawo musu ruwa da apple suna hira sama-sama. Gimbi ta shigo za ta yi rashin mutuncin da ta saba, suka haɗu da Alhaji Adamu. Ya zuba mata idanu. "Ina wuninku?" Ba Saif ba hatta Nazneen sai da ta girgiza, domin ta san matuƙar ba Alhaji Mansur ba ne ba ta ganin kowa da gashi. Haka ya sa suka yi mamaki a wannan lokacin. Ai kuwa ba haka ba ne. Nasibi da kwarjinin da Allah ya yi wa Alhaji Adamu ne, duk iskancinka haukarka ba ka isa ka yi a gaban shi ba. Shi ya sa da shugaban ƙwadago ya fara barazanar za su tafi yajin aiki, shugaban ƙasa ya haɗa su da Alhaji Adamu. Wani ikon Allah wannan hayagagan da ake yi sai ga shi cikin ruwan sanyi kamar ba a taɓa yi ba, aka gama taro lafiya.
Zuwa yanzu mutane da yawa sun san Alhaji Adamu bai da sauƙi, domin wasu cewa suke yana aiki da aljanu ne, shi ya sa yake da kwarjini. Ba su san shi bayan azkar da ya riƙe ba yana da bokanshi a gefe da kullum idan zai fita za ta shafa kanshi ta ce Ubangiji dare da rana, Ubangijin gabar da yamma, kudu da arewa, ga Adamu nan ka shiga lamarin shi, ka tsaya mishi ka albarkaci duk abin da zai taɓa, ka ba shi sa'a a kan maƙiya da masoyansa. Sannan yana da matar da kullum ta buɗe idanuwanta addu'arta Allah ya kare mata shi dare da rana. Kullum yake ga yaran shi da 'yan uwan shi kowa son barka, ta ya wani zai tunkare shi da sharri? Ya tsare haƙƙin Allah ya tsare na iyalin shi, bai cutar da kowa ba sai fatan alkhairi. Miƙewa ya zai fita ya ce mata, "Baby, mu je na baki saƙon mamanki, su Umma da Innayo za su zauna anjima za a zo ɗaukar su." "Ok, Allah ya kai mu." Suka fita. Kallon ta yayi ya ce mata, "Kina ganin su yanzu?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a." "Kina addu'a ko?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "I Papa na." "Ki dage da addu'a, na ji wani strong energy zuwan abokiyar zamanki." Murmushi ta yi ta ce mishi, "Maita ce a jikinta." Ƙura mata idanu yayi ya ce mata, "Saif ya sani?" "Bai sani ba amma ya kusan sani domin ina ta ƙoƙarin na gano inda take zuwa ne." "A'a, kada ki fara, yanzu ba da ba ne, ba ki da ƙarfin kamar da." "Saboda mai yasa?" Ƙura mata idanu yayi ya ɗaura mata hannu a kai ya ce, "Ba za ki iya handling ɗin case ɗinta ba, ki bari zan san abin yi." "Ok Papa." Haka ya saka aka buɗe motar. Kayan dubiya ne aka yi aka saka a containers. Murmushi ta yi aka wuce mata da shi cikin gidan. Tana jin kamar ta daka tsalle. Haka ta rungume Papanta tana cewa, "Idan ka je ka rungume ta ka ce in ji ni." Zungure mata goshi yayi ya ce mata, "Kin kusan zama anty don haka babu shagwaɓa yanzu." Dariya ta yi har ya bar gidan. Ta juya za ta shiga gida suka haɗu da Saif. "Wai ke ba za a huta ba ne? Tun da aka yi aurenki ake hidima da ke." "Saboda ban yi ƙwarin a yi min auren ba aka min, shi ya sa ake ririta ni." Jan kumatunta ya yi suka shiga gidan. Tuwon garin alkama ta yi musu da miyar egusi da aka kawo mata. Ya zuba musu suka ci sosai. Sai za su tafi ta ɗauki turmin atamfar Super Workers ta ba su, kamar yacce ta yi da su Mama Hajja da za su tafi. Sai albarka suke saka mata, har da turare a cikin kowane jaka. Albarka kan har Innayo tana kuka don farin ciki da jin daɗi. Har bakin motar suka raka su, suka bar gidan. Tsofin banza da tsohon Najadu ne suka zo mana. Dariya Nazanin ta yi ta ce mata, "Kin san na san darajar iyaye, shi ya sa ba zan kula wacce ta kwashe kayanta a gaban ma'aiki ba." Kutumar uban can. Saif ka ji abin da ta gaya mun. Kin san ita ba mutum ba ce ba, da za ki gaya mata magana ta ƙyale ki. Kin ga Gimbiya, ba na son faɗa. Ya juya zai haura sama. Ta shiga kicin da gudu ta ɗauko wani adda. Nazanin tana saka kayan miya a firij. Kawai ta ganta a guje. "Riƙe ta ɗan tsirit ka yi wasa da ita." Ta ci gaba da aikinta. Wato da ɗan aljanin nan ya yi ta hajijiya da Gimbi yana saka mata ƙafa tana faɗuwa, idan ya cilla ta kamar za ta faɗi ƙasa sai ya tare ta. Kafin wani lokaci Gimbi ta yi wani irin laushi, ta yi ihu da salati da wanda kafin ta yi ta manta. Haka Nazanin ta wuce ɗakinta tana dariya, domin so take yi su kankaro mata iskancin da take ji. Ai kuwa Diddiya ta shiga kicin ɗin, sai ga ƙarami, can ƙato ya zo suka ce, "Wannan ba ni," sai su cilla ta sama. Diddiya ce wannan ba ka, wannan cilla, wannan ba ka cilla ba. Suka saka ta a gaba da waƙa, suna wajiga ta kafin Diddiya ta zuba mata ranƙwashin da ya sa ta sakin fitsari mai zarni da ƙarni. Cikin wani irin magagi kamar tana yawo a gajimare, ta ga wata 'yar budurwa tsaye da sak kayan Nazanin. Ɗago mata kai ta yi da hannu a ƙugunta. "Kika sake muka juya kanki wallahi ba zai yi miki da kyau ba. Ke kin san mai yasa muka ƙyale ki? Saboda uwar ɗakina ne." Ai kuwa ɗan tsirit ya zuba mata mari. "Kika kuma zagin babanta sai mun ƙwaƙule idanuwanki mun baki a hannunki. Jaka ƙazama. Maza ku goge kicin ɗin." Sake watsa mata ruwa aka yi. Ta buɗe idanuwanta ta zuba wa kicin ɗin idanu. Tana kallon mopping stick da bokitin shi. Ya zo inda take. Ɗaga sandar Diddiya ta yi ta muƙa mata a tsakiyar kai. "Wayyo Allahna," ta faɗa tana dafa kanta. "Zan yi wallahi." Ai kuwa ta shiga goge kicin ɗin babu ji babu gani. Nazanin ta manta da ita ma baki ɗaya. Sai da ta kai awa 2 a kicin tana cikin ɗimuwa. Ba ƙaramin jigata Gimbiya ta yi ba.
Domin kanta kamar zai buɗe. Haka ta yi ta aikin da ba ta yi a ɓangarenta ba, sai can ta ji kamar an sake ta, ko ta dawo hayyacinta ne oho, don haka da sauri ta bar kicin ɗin, tana ji kamar ana dawo da ita, duk ihun da take babu mai jin ta. Haka ya sa da rarrafe da gudu ta shiga ɓangarenta, tana sauke ajiyar zuciya. "Allah ya isar min tsinanniya," ta faɗa tana mai zubewa a jikin kujerar falon. Wani irin barcin gajiya ne ya yi gaba da ita, wanda ya sa ba ta san lokacin da ya yi gaba da ita ba. Tun da ta fara barcin ta fara wani azababben mafarki mai matuƙar wuyar sha'ani, domin Unaisa take gani tana bin ta duk inda za ta. Can har ta fara ƙoƙarin ɓace mata sai ga Kaulat da Amna jini yana zuba a jikinsu. Wannan karon ihu take kamar za ta tsaga gidan tana faɗin, "Ku ƙyale ni, ku rabu da ni, ba ni na kashe ku ba," ta faɗa tana ihu. Can ba ta gama razana ba sai ga Wasibe da matan da ta kashe na asibiti sun bayyana suna mata dariya. "Kurwata za ki ba wa ƙungiya? Ni za ki ba wa ƙungiya? Ba za ki ƙara samun sukuni ba har sai na ga bayanki. Wayyo Allahna! Sai na kashe ki Mama! Sai na kashe ki Kaulat! Kada ki matso kusa da ni! Ku yi baya Amna ko na kashe ku! Ke ma Unaisa sai na kashe ki." Zuba mata duka Duddiya ta yi, Nazanin tana tsaye a gabanta. A firgice ta farka tana faɗin, "Sai na kashe ku, sai na kashe ku. Ki gaya wa Saif abin da kika aikata, kada ki ba wa kanki wahala, domin na saka a toshe jin abin da kika aikata. Idan ba ki yi yacce na ce ba, zan bar shi ya saurari abin da kika aikata." Cikin wani irin fushi ta shaƙe wuyan Nazanin. "Ke har kin isa tona min asiri? Sai na kashe shi. Tun farko da aka ce kin haɗu da Unaisa na san ke bala'i ce. Sai na kashe ki, sai na kashe ki," ta faɗa da ihu tana ƙara shaƙe wuyan Nazanin. Dama Nazanin ta hana Diddiya komai, ta ce kada ta yi wani abu. Kawai abin da za ta yi ta san yacce ta taso Saif, kuma abin da ya faru kenan, domin cikin barci ya ji ihun Gimbi tana cewa sai ta kashe ta, sai ta kashe ta. Da gudu ya zagayo ta korido ɗinta, ya sauko ƙasa, yana shiga ɗakin ya ga Nazanin ta suma a hannunta. Gaura mata mari ya yi yana faɗin, "Ashe ba ki da hankali? Ashe ke mahaukaciya ce? Kashe musu 'ya za ki yi? Ki saka ni a cikin masifa." Ya fizge Nazanin a hannunta. Zaro idanu ta yi ta fasa ihu, "Jini a hannuna! Wayyo Allah na shiga uku." Tsaki ya yi ya ɗauke Nazanin ya wuce da ita ɗakin shi. Sai da ya da gaske ta farka, tana ganin shi ta fashe da kuka. "Ka yi haƙuri, na ji tana ihu ne na je na tashe ta, shi ne ta shaƙe ni wai za ta kashe ni." Ƙura mata idanu ya yi kafin ya ce mata, "Kada ki sake tarar aradu da faɗin kai. Kin san yacce zuciyata ta kusan bugawa kuwa? Na ga mutuwar mata uku. Please ki rufa min asiri ki ga mutuwata. Ba zan iya ɗaukar wannan kasadar ba. Wani abu ya same ki zan manta da wata ƙaddara, ni ma mutuwa zan yi." Ya faɗa mata idanuwan shi suna kaɗawa zuwa ja. Rungume ta yayi yana shafa bayanta. "Na razana sosai, ka yi haƙuri." Gyaɗa mata kai ya yi. Har yau yana cikin damuwa da mutuwar matan shi, shi ya sa idanuwan shi suke kan Nazneen. Yana tsoron kada abin a jinin shi yake, 'yar mutane ta rasa ranta. Ko jiya da ta yi ta fama da ciwon ciki kwana ya yi bai rintsa ba, yana ganin kamar kafin gari ya waye zai ga ba ta numfashi. Bayan kwana 2 da faruwar wannan al'amarin, Gimbi ba ta daina bin malamai da 'yan tsibbu ba, domin ƙiri-ƙiri take ganin mahaifiyarta tana mata gizo. Haka ya sa ta tafi har wani ƙauye da yake gaba da Abuja, ta wurin Kwatan Ƙarfe, gun wani tsohon boka. Yana ganin ta ya miƙe yana faɗin, "Sai da kika gama rasa damarki za ki zo mana? Abu ɗaya zan yi miki, za ki iya ba ni wani laya ki saka a gabanki, uwarki ba za ta kuma bayyanar miki ba, domin ta roƙi dodon ƙungiyarku ne ya saka ta, ta hana ki sakat. Bayan nan wancan yarinyar da kike gani faɗa da ita ba sauƙi, domin tana ganin ki da duk motsinki." Juya kuɗin da yake jakarta ta yi ta ce, "Idan na daina ganin mamata yarinyar za mu gwabza yaƙi da ita ne, amma idan ina ganin mamata komai zai iya faruwa. Ga shi ka taimaka mini." Miƙa mata layar ya yi sannan ya ce mata, "Ki binne wannan a ɗakinki, ba za ta kuma bayyanar miki ba. Wannan ki saka a gabanki, nan da kwana 5 ki cire ki kira sunanta ki ƙona shi. Na gode Baba." Ta bar bukkar. Bai taɓa jin tausayin masu zuwa mishi aiki ba sai Gimbi, domin tana da damar tuba amma take ƙara dulmuyar da kanta cikin saɓon Allah. Ya san tunda ta buƙaci neman taimako a kan uwarta zai ba ta, amma a kan kishiyarta bai shirya mutuwa ba. Lokacin da Gimbi ta iso.
Nazanin ta dawo daga Islamiyyar yamma. Kallon juna suka yi ta sake mata yaƙe. Ki bar wahalar da kanki, domin mamanki ba za ta daina zuwa a gare ki ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na.